Wani yanayi ne mai cike da fargaba matuƙa. Jiragen yaƙin Amurka fiye da 100 ne ke shawagi a sararin samaniya. Sansanonin soji da jiragen ruwan yaƙi a faɗin yankin duk sun harzuka kan wata manufa guda ɗaya kacal, wato karya shingen da Iran ta yi wa mashigin ruwan Hormuz. Sai dai akwai wata ƙasa guda ɗaya da wannan aiki ke matuƙar buƙatar ta fiye da kowace. Ana buƙatar filayen saukar jiragenta da kuma sararin samaniyarta. Wannan ƙasa kuma ita ce ƙasar Saudiya. Amma abin mamaki, birnin Riyadh ya ja da baya, ya ƙi bayar da kowanne irin taimako samsam. Saudiya ta fi buƙatar kwantar da tarzoma maimakon yaƙi da Iran. Haka wannan dambarwa ta ci gaba ba tare da ƙasar Saudiya ba. Hatta jami'an Amurka sun amince cewa wannan baraka ba za ta gyaru cikin sauƙi ba. Martanin da Washington ta bayar kan wannan ƙin amincewar ya kasance mai matuƙar tsaurin gaske. Ta yi barazanar kwashe dukkanin dakarunta, jiragen yaƙinta, na'urorin kariya daga hare-haren saman da Saudiya ta dogara da su gaba ɗaya, sannan ta fita daga cikin ƙasar. Lokaci bayan lokaci yankin yammacin Asiya, ko na ce Gabas ta Tsakiya, kan shiga wani gagarumin yaƙi da kan canza komai da komai. Kuma wannan shekara ta 2026 ta zo da irin wannan yanayin, wanda ma da alama ya fi na bayan muni. Daga nan zuwa gaba komai zai sauya fasali. Amurka, Isra'ila, Iran, Saudiya da sauran ƙasashen yankin Gulf dukkansu za su iya tsintar kansu cikin wata mummunar cakwakiya. Sai dai tambaya shine, menene asalin alaƙar wannan? Sannan wanne darasi za mu koya daga abubuwan da suka faru sama da shekaru 50 da suka gabata? Amma sai dai kan mu shiga cikin labarin daki-daki, ga wata mafita ga masu sayan data da tsada, wato manhajar Cash Pay Swap. Za ku iya samun 1 gig akan ₦250 kacal maimakon ₦500. Kuma babban abin daɗin shine babu ko sisi na caji, wato zero charges, wajen saka kuɗi a wallet ɗinku ko kuma sayan kati, wato airtime, ko ma biyan kuɗin wuta. Maza ku garzaya Play Store ku sauke manhajar Cash Pay Swap, ku yi amfani da referral code nawa Adam98 domin amfana nan take. Masu sauraro, yankin yammacin Asiya ya shahara wajen yaƙe-yaƙen da ke juya al'amura a duk lokacin da suka faru. A shekarar 1948, ƙirƙirar ƙasar Isra'ila ne da rikicin Falastinu ya haifar da wata ɓaraka wanda ba a taɓa samun mafitarta ba tun daga wancan lokacin har izuwa yau. A shekarar 1967 kuma, yaƙin da aka yi na kwanaki 6 ya ruguza dukkan ƙwarin gwiwar ƙasashen Larabawa baki ɗaya. Sannan yaƙin Iran da Iraki tsakanin shekarar 1980 zuwa 1988 ya mayar da Tehran ƙasar da aka fi tsoro kuma aka fi mayar da ita saniyar ware a yankin, sannan ya jefa ƙasashen yankin Gulf gaba ɗayansu ƙarƙashin inuwar fargabar Amurka. Daga nan kuma sai shekarar 1990, wanda ta dasa rundunar sojojin Amurka dindindin a yankin baki ɗaya. Wannan ma ya sake sauya fasalin yankin. Sannan sai a shekarar 2003 Amurka ta durƙusar da Iraki. Idan kun fahimta masu sauraro, an gudanar da yaƙe-yaƙe biyar a shekaru daban-daban da masu ruwa da tsaki daban-daban. Amma duk a lokacin da al'amura suka canza, siyasar yankin ma takan canza baki ɗaya. Kafin shiga wannan yaƙi, ƙarfin ikon Amurka a yankin yana da girman gaske. Akwai sojojin Amurka kusan mutum 40,000 da ke sansanonin soja aƙalla guda 19 a cikin ƙasashe 10, wanda takwas daga cikinsu na dindindin ne. Ƙasar Bahrain kaɗai tana ɗauke da gagarumar rundunar sojin ruwan Amurka ta biyar, wato Fifth Fleet. Amma duk wannan bai dakatar da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa na Iran daga isa ga ƙasashen Gulf masu ɗumbin arziki da tsaro ba. Kuma wannan shine ainihin babban labarin, ba wai batun harin da aka kai wa Iran ba ne. Batun na wancan tunanin ne da ke cewa babu wanda ya isa ya taɓa ku muddin dakarunmu suna cikin ƙasar ku. Yanzu wannan cika bakin ya koma alkawarin ƙaryar da ba zai taɓa yiwuwa a iya cika shi ba. A nan ne kuma aka fara sake tunani lokacin da Washington ta kaddamar da aikin nan na Project Freedom, wani gagarumin aikin soja da aka yi karya shingen da Iran ta yi a mashigin ruwan Hormuz. Ta buƙaci filayen saukar jiragen sama na Saudiya da sararin samaniyarta. Amma ƙasar Saudiya ta ce sam, haka ba zai yiwu ba, ba kuma za ta bayar ba. Daga nan ya zama takamaiman sansanin sojan da aka fi buƙata domin ƙaddamar da wannan aikin ba a samu dama a kansa ba, domin Saudiya ta ce a'a. Amurka ta yi barazanar kwashe dakarunta kusan mutum 2,300 da jiragen yaƙi, na'urorin kariya na Patriot, wanda su ne ainihin makaman da aka ba wa albarkatun man ƙasar Saudiya daga hare-haren makamai masu linzami na ƙasar Iran. Sakon Amurka a fili yake, wannan shine illolin ƙin amincewa da bukatun Amurka. Sai da kuma ba ƙasar Saudiya ba ce kaɗai ta nuna ɓacin ranta.
Ministan harkokin wajen Oman, wanda ya kwashe watanni yana yin sulhu a sirrance tsakanin Washington da Tehran, ya nuna matuƙar ɓacin ransa da takaici kan hare-haren da suka gurgunta gaskiyar aikin diflomasiyya. Shugaban Turkiyya ma Recep Tayyip Erdogan ya kira hare-haren da matsanancin take dokokin ƙasa da ƙasa. Yankin dama ya gaji faɗa, amma a bisa ƙa'ida idan akwai barazanar da ta shafi kowa, to ya kamata a haɗa kan ƙasashen wuri guda. Amma a wannan karon hakan bai faru ba. Ƙasashen yankin Gulf sun nuna ra'ayoyi mabambanta a fili dangane da Iran a lokacin yaƙin. Kuma wannan rarrabuwar kawunan ta yi tasiri kai tsaye kan siyasar man fetur. Sannan ficewar da daular Larabawa wato UAE ta yi da ƙungiyar man fetur ta OPEC ya ƙara rura wutar burin kowa ya nemi tasirin kasuwa a tsakanin ƙasashen Gulf masu haƙo mai. Sannan hakan ya fito da wata ɓaraka ta tsawon shekaru a fili. Daga nan sai aka samu wata 'yar gajeriyar tsagaita wuta wanda ita ma bata kawo ƙarshen yaƙin ba. Ta ci nasarar tsaida ruwan harsashai, amma Iran ta fito sumul ta fuskar siyasa. Kuma har yanzu tana riƙe da wannan gagarumar hanyar guda ɗaya tilo wanda kusan dukkan tattalin arzikin yankin Gulf ya dogara a kanta. Tun daga nan ƙasashen yankin suka fara zakulo wata mafitar ta daban bayan tabbatar da cewa hatta wanda ke ba su kariya ya fara gajiya, sannan haɗin kansu ya fara tangal-tangal. Ƙasashen yankin suka fara barin ƙofofin hulɗa a buɗe da Iran, sannan suna ƙara ƙarfafa dangantakarsu da ƙasar China. Sannan abin bai tsaya akan ƙasashen Larabawa ba kawai. A watan Yunin da ya gabata, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya shaida wa manyan jami'an sojinsa a wani zama na musamman cewa ya zama dole lallai Isra'ila ta yanke igiyar dogaro da Amurka da kuma gina nata kamfanonin ƙera makaman. Sannan a watan Yuli, bayan mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya kira Amurka a matsayin kawai ita ce ƙasar da ta rage mai ƙarfi a matsayin aminiyar Isra'ila faɗin duniya, inda ya ce, "Idan ina cikin majalisar ministocin gwamnatin Isra'ila, ba zan riƙa sukan aminiyata tilo mai ƙarfin da ta rage min a faɗin duniya ba." Daga nan Netanyahu ya fara nuna goyon bayansa ga ƙasar Indiya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya riƙa ambaton Indiya a daidai lokacin da dangantakarsu da Amurka ta fara tangal-tangal, wanda wannan ya zama wani shiri ne na kota kwana, sannan wani gargaɗi ne ga Amurka na nan gaba. Sai dai idan muka duba batun asarar kuɗaɗen da aka kashe kuma, an kiyasta cewa ma'aikatar tsaron Amurka wato Pentagon ta yi asarar kuɗin da ya kai dala biliyan 29 a wannan yaƙin. Duka waɗannan kuɗaɗen sun bi iska ne akan makamai, kayayyakin aiki da tura dakarun yaki. Masu haƙo mai kuma a yankin sun yi asarar biliyoyin kuɗaɗen shiga na man fetur. Isra'ila kuma ta fita daga wannan yaƙin da wata cikakkiyar asara a fagen daga a yankin. Makaman kariya sun ragu matuƙa, sun yi asarar missiles da yawa, sannan Amurka ta fara gajiya da lamarinta. A halin da ake ciki kuma, wani sabon rikicin da suka yi da ƙungiyar Hezbollah a ƙasar Lebanon ya raba hankalin Isra'ila da ƙarfin tsaronta na sama kan iyakokin ƙasar guda biyu a lokaci guda. Tsohon fasalin Gabas Tsakiya da aka sani a da sama da shekaru 50, yanzu babu wanda ya san wane tsari ne zai ci gaba da tafiyar da shi a nan gaba. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.